Maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai, kura maza ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yawan tona miki.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubula sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Yariman Dala, Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali, haɗi da cikumar da irin ta kaso naƙi, dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Ai na ji labarin duk abin da kuke shuka kai da mahaifiyarka kai Luba. Ina da labarin komai. To bari ka ji in gaya maka, da kai da mahaifiyar taka ba ku isa ba. Mu za ku yi wa haka? Dukanku daga kai har mahaifiyar taka ƙarƙashin ikon mu kuke. Yaushe ma ka haife ku?
Gaskiya ne wannan ma, gaskiya ne.
Har za ku je ku ce kuna da wata shawara, kuna da tunanin da ya wuce namu?
Gaskiya ne.
To bari ka ji in gaya maka, sai Luba ma bata isa ba. Ta yi kaɗan a gidan nan, baranta na kai. Saboda haka idan za ka koma ka nutsu, ka bi abin da manya suke gaya maka kafin mu sa kafa wando ɗaya da kai, saboda duk abin da babba ya hango yaro ko ya hau dala daga wurin dutse ba zai gan shi ba.
Gaskiya ne wannan umma.
Ka mai da mutanen banza.
Subhanallah.
Me ma ne a cikin wannan masarautar me take da suna ma? Saboda ba ta da mahimmanci ma ni ba riƙe ta nake ba, dan bire take ko wane ne ci me na sama ya ci bare ya baya na ƙasa. Mu da muke da arziki, muke da madaukakin mulki da ba wanda bai san da ya shahara irin na ƙasar birnin Dala ba.
Gaskiya ne wannan.
Sannan ka ce wani nan to maƙiyanmu wallahi ba za mu haɗa jini da su ba, ka ji ma na rantse maka idan dai har ina raye.
Allah ya wuce zuciyar ki.
Me ake da wannan sarki Kabirin? Kai baka ga yanayin sa yanda yake ba? Ita ma gimbiyar da ka gani kai ganta alama fasali, ita ma mahaifiyarta ta gado ta yankin Bagwarawa. Ta ina ma za a fara wannan abin? Ai tunani ma bai kamata a ce ita kanta sai Luba ta ga wannan abu daidan wannan abu ba, har da za ta daure maka gindi. Me za a yi da ɗan bure ga kuma wai wasu bagwarawa? So kake ka kashe mu? Kashe mu kake so ka yi maƙiyan namu na gaba da baya da suke cin dunduniyan mu kullum ba su da tunani, suna nan suna neman yadda za su yi su rusa wannan masarautar tamu. Gashi ma Yarima kullum na kwanta, gashi shi ma Ciro ma kullum na kwanta sai na yi mafarki da Ciro ma da Dillaliya suna nan suna ta bin wani ayari. Kamar yadda na gaya maka, na sha ganin sa a wani ayari, wai ayari ana biki sun shigo birnin Dala. To ba zai yiwu ba, ba za ka ɗauko mana irin tsiya ba, irin masifa, irin bala'i ba. Me ake da irin Kabiru? Yarima, kana ji na ko?
Ina jin ki.
Kai yanzu ka samu canjin rayuwa. Ni na yi imani yanzu idan ka kalli yarinyar nan, kai da kanka ba za ka so ta ba, saboda a wancan lokacin baka cikin hayyacinka, shi yasa har ta ja ra'ayinka. Amma yanzu kana zaune a matsayin sarki fa kake, kai da zaka zaɓi mata kyawawa Kamar 'ya'yan sarkin Santambul, maɓin nan, ai ko 'yan sarkin Santambul bata kai a mata kyau ba. Sannan kuma ka zo ka ce zaka kawo min 'ya'yan matsiyata, 'ya'yan munana.
Amma Allah ya wuce zuciyarki.
Yarima, Tashi ka ban guri.
Na'am umma.
Je ka turo min Sailuba.
To.
Ka ce mata maza maza yanzu ta amsa kira.
To umma.
Rai ya daɗe, rai ya ƙara nisan kwana. Yarima, Yarima, Allah riƙa, Allah ƙara alfarma. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima, kai. Ingiwa matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima, kai. Ɗan Sailu ɗan sarki Okasha Yarima. Yarima, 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 Yarima.
Amma waziri, na ga kamar zuciyarka bata so ba a alamun da nake gani a fuskarka.
Ko kaɗan, Allah ya taimake ka. Ai duk abin da ka riga ka yanke ka ce shi za a yi, ko ina so ko ba na so, ai dole mu bi ka. Kuma duk abin da ka faɗa ka yanke shi za a bi. Saboda haka Allah isa alkhairi a ciki, duk kuma abin da ba a so na fitina Allah ya kautar mana da shi.
A waziri.
Allah ya taimaki maka.
Ba wai duk abin da nake so ai shi za a yi ba. Ni na ɗora waɗannan maganganu naku ne akan sikeli na musulunci. Naga ina ne suka ci karo da tsari ko kuma koyarwa ta addinin musulunci. Wanda ka yarda cewar babu. Kuma a iya tunani da lissafin da ne babu inda aka samu karo.
To Allah ya taimake ka, ai mu ko da yaushe muna yarda da duk wani hukunci da kuka zartar a cikin wannan masarauta, saboda mun yi imani ba za ku zo da sarranku a cikin kowane irin abu za ku yi ba.
To Allah yi wa rayuwa albarka.
Amin ya rabbi.
Allah kuma ya tabbata mana da alkhairan da suke cikin wannan al'amari.
Amin ya rabbi, amin amin.
Ina ganin idan Allah ya kai mu jibi, za mu zauna da ni da kai da Yarima, shi muka kuma me za mu dosa a cikin wannan al'amari.
Allah ya ba mu ikon ganin ranar.
To
Allah ya fashe ka lafiya.
Amin. Bara a sa a kawo maka ɗan wani abu daga cikin abin da ya samu a cikin gona ko?
Allah ya taimake ka, ai ina kan azumi.
To ai mu ba ma kyauta a ce ba za a karɓa ba.
To Allah ya taimake ka, ina godiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida. Dala tushen birni, Dala sun kasaita, Dala sun cancanta, Dala tushen birni, Dala birnin iko. Masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko. Dala sun kasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi.
Wai Musa amma haka? Musa a rena hankali da Sailuba da Yariman gabaki ɗaya. Da waye a nan?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mai girma Galadima ne?
Allah ya taimake ki. Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Galadima.
Dama dai ba dogon zance ba, zan dan zagaya in yi dan gewaya can gona. Na ce bari in same ki tun da lokaci.
Ai ni ma ina ta neman ka. Dama tintini nake so in samu wani lokaci da za mu yi irin wannan zama.
To Allah ya sa ba akan magana guda ɗaya za ki muke neman juna ba. Amma dai ni na zo da magana ce ta wannan yaro.
Yarima.
Na'am.
Ni ma ita ce. Dama za mu ce ta tada mu je mu.
To Na'am.
Ka san da abu ɗaya muke yi.
To amma me yake faruwa a naku ɓangaren?
Na ga dai da Yariman nan Da Sailuban nan da a ƙarƙashin mulkin mu suke.
Wannan haka yake.
Wai a ce wai har ita za ta yi rikita mana yaron nan, anya ko ba za mu karɓi yaron nan daga hannun Sailuba ba, mu ɗauke shi daga cikin gida mu kai shi gefen inna, saboda da Sailuba da yaron nan ai ba su fi ƙarfin mu ba.
Wasu ruba don wani abu ba a ce uwa ce ke firgita ɗanta da ta haifa. Ban fahimci ma irin wace firgitawa kike magana ba a wannan.
Yanzu kamar girma na da darajata a gidan nan, da ƙafata na taka na kai wa yaron nan Yarima, yarinyar nan mawuya gidan nani?
Na'am.
Amma a ci ya ɗibi ƙasa ya zuba ma a ido na, ya gaya mata munanan kalamai, yarinyar nan sai da ta yi sati ɗaya tana mashashara saboda wulaƙancin da ya mata.
Subhanallah, subhanallah.
Yar uwarsa ce fa ta jini, ko ka manta ne mai girma Galadima?
Duk da dai to akwai yarinta a ciki, Allah huci zuciyarki.
Wannan ba wata yarinta, makirci ne na Sailuba, kuma bata isa ba. A hannunmu take, muna ganin ta sumi-sumi a gidan nan, ba ta ganin girman mu.
To Allah ya kyauta, ni ma dai maganar dai ta yarimance, amma da yake wannan na cikin gida ne, a kun fi mu sanin abin da yake wakana. Dama kuma mun yi magana a baya can da waziri akan ita wannan yarinya da ma waccan ta wancan masarautar.
A Galadima, ba na son jin wannan magana. Ta ya za a yi muna magana cikin gida ka ɗauko magana wa'annan sususun mutanen wa'ancan da ba su da alƙibla? Kaga ka bar wannan magana, mu zo mu zauna mu yi magana cikin gida. Ana magana yan cikin gida inda za a haɗa jini a tsaya a haɗa inda za a samu abin da ake buƙata, an haɗa fari da fari, ka je ka ɗauko mana kana magana fari da baki, ta ina za mu haɗa wannan?
Kwantar da zuciya, Allah ya huci zuciyarki. Shine magana da nake miki cewa ni na fi kowa jin bakin ciki da ya ɗauko wancan mutanen da ba su da asali kawai dan dai mun gansu ne. Amma daga baya sai muka yi magana da waziri dangane da al'amarin da ya shafi yaran nan, muka ga cewa to komai dai lalacewar waina dole tafi kashin shanu.
Wannan haka yake.
To don haka ita wannan ya tamu ce, Yarima ɗanmu ne, idan muka haɗa kowa mun san asalinsa kenan, ba mu ba wani dogon bincike. To amma kina ganin a ɗauke yaron nan a raba shi da mahaifiyarsa a komar da shi can ɓangaren inna, ba za a samu wata matsala ba?
Babu wata matsala da za a samu, saboda Yarima mijin mace huɗu ne, kuma wannan auren da za a fara, ka san al'ada kowace masarauta, dole ne a ce mutum ya fara da jininsa, ya fara da 'yan sarki 'yan asali, ba 'yar matsiyata 'yan maƙiyanmu. Ni ban san ma me zan ce maka ban aka taso da wannan magana.
Allah huci zuciya ke, kamar yadda na faɗa a baya dai mun yi magana da shi Yarima, duk da ya nuna mun rashin amintarsa, kuma na yi mai faɗa, kuma duk mun isa da su gaba ɗaya. Amma insha Allahu rabbi ran Juma'a bayan an yi sallar la'asar zan yi ƙoƙari in zo in same ki mu ƙara yin magana bayan mun gama tattaunawa da waziri a karo na biyu.
To shi kenan Galadima, wannan zaman da ka gani ina yi a nan wajen, sai Luba na aika a kira min, saboda ita ma in ja mata kunne, in nuna mata aibin wannan abin, saboda ba abu ne mai yiwuwa ba, idan dai har muna raye wannan abin ba zai yiwu ba.
To Allah ya huci zuciyarki. Ni dai ta ɓangaren nan kin ga na saurare ta ba, saboda ni kusan uba ne kuma babban wane ga shi marigayi. To abinda dai ake ciki din in muka zo ran Juma'a din majiyan da kuka tattauna, amma dai Allah ya huci zuciyarki, a yi abin cikin salama, tun da kin ga shi wannan yaro ne, kuma kar a zo a samu akasi tun daga kwana-kwanan nan bai daɗe da farfadewa daga rashin lafiyar da muke zargin wasu ne suke jifansa ba. Ina miki fatan alkhairi, zan lallaba.
To madalla, isa lafiya.
Masha Allah.
Tana gaida yaya, yaya uwar soro, mai alfarma ce, mai kima ce. Galadima har Wambai sun zo sun yi mubaya, suka ce sun bi sarki, tsarin mulki da girma, da girma, Allah ya daɗo lafiya. Kyawun fara'a baba, akwai shi da kyawun mulki, Allah ya daɗo lafiya, Allah ya daɗo alfarma. Birnin da ala adala, birnin da ala adala, rai ya daɗe sarki, rai ya daɗe Okasha, rai ya daɗe sarki Okasha.
Allah ya
Ƙara lafiya.
Amin, amin.
Allah ya kyautata zato.
Amin.
Allah ya bada babbar ƙasa, ranka ya daɗe.
Amin, amin, Malam Hassan.
Allah ya ida nufi, ranka ya daɗe.
Amin, Malam
Allah ya kawo ranar nan dai da za a yi naɗi, ranka ya daɗe.
Amin, Malam Hassan. To yanzu dai Malam Hassan, abin da nake so in gaya ma daman wani zance ne inda Allah ya zo min da shi, abin gaba ɗaya ya bani mamaki.
Allah ya ƙara lafiya, wani zance ne?
Inda layi da ya zo wai gaya mun yake yi wai akwai wata DJ wai da innarsu take gaya masa wai bata dace da kowa ba in ba ni ba.
La ilaha illallah, inda Allahin sallallahu alaihi wasallama.
Kuma wai daga innarsu yake magana.
To.
Ni abin da ya matuƙar ba ni mamaki kenan. To wai ma ko ma wace ce ma dijan nan, Malam Hassan?
To, ranka ya daɗe, ai ita ce ƙanwarsa DJ. Ɗan wannan tasa ce.
To ai yake gaya min wai ban ganta a dandali ba, yana ta min wani kwatance, shi bai san ma ni ban ga kowa a dandali ba.
Wato dai ranka ya daɗe, idan na fahimta inda Allahi ya fare maka shigo shigo ba zurfi.
To ni dai Malam Hassan wannan al'amari ba na ce komai ba, amma dai ni wannan magana ba mai yiwuwa ba ce a guri na kwata-kwata, ba ma hanya ba ce, ba ma hanya ta ba ce.
To ai ranka ya daɗe, ni ma dai gaskiya ina ganin wannan al'amari fa ba mai yiwuwa ba ne ba. Domin kuwa yarinyar da yanzu haka ma tana da tsayayye, Habu ne fa aka tsayar fa wanda shi ne fa zai aure ta.
To yanzu tana da wanda yake ƙoƙarin yin baiko a gare shi, kuma za a zo ya lalata wancan al'amarin, a zo a fara cewa a nemo ni. Waye Habu?
Ai Habu, ranka ya daɗe, shi ne ɗan gidan alƙali Yusuf na Daba Ismail.
To babban alƙali kenan.
Kwarai da gaske.
To yanzu idan Allah ina wannan kwaɗa zai yi?
To ni ma dai abin da na gani kenan.
Ana maganar Ai maganin ƙaba kai na daɗa kumbura kuma.
To yanzu dai ranka ya daɗe, shi yasa dama tuntuni ina ta faɗa maka ka bi a hankali fa da 'yan dallayi, kansa ya ɗan kwance fa.
To wannan al'amari dai ba mai yiwuwa bane, ba mai yiwuwa bane kwata-kwata.
To ni ranka ya daɗe, shawara da zan bayar a nan gaskiya, kai baya baya da shi. Kada ya ƙara kawo maka al'amari irin wannan, kama ya da shi ku yi magana gaskiya.
Daman shi ya sa Malam Hassan na sa aka kira ka. Saboda na ga shi kuna zama tare, nake so in gaya maka, gaya masa kada ya ƙara zuwar min da wannan magana, ba na son ta, ba na son jin ta kwata-kwata.
Saboda
gaya masa wannan batun babu shi, ba na son sa.
To shi kenan ranka ya daɗe, saboda ni gaskiya na fahimci cewar fa idan aka tafi a haka, to fa tsakanin alƙali Yusuf na Dabo da kuma masarauta za a iya samun matsala. Saboda kaga yaron fa Habu yana santa, ita ma kuma tana bala'in sansa.
To ba matsala Malam Hassan, Maganin wannan.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Allah ya da nufi.
Amin, amin.
Ga mu dai ga Yarima, Yariman Dala mu gaida kai, Yariman Dala mu gaida kai. Allah ya baka mulki, mahasada suna soke-soke, mahasada suna soke-soke, suna surutu a kanka. Yarima ka riga su kace Allah, yadda Allah ta fita kowa, ko me suke ka bar su da Allah, ko me suke ka bar su da Allah. Sai mu gaida Yarima, Yariman Dala fa namu ne. Allah ya baka mulki, mahasada suna mahasada suna wani surutu a kanka.
Zunzurutun sarauta.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Sabon wasan kwaikwayo ne a tashar Dala FM muryar zamani.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Zo ka ji, zo ki ji.
Roman Dala, Dillaliya, da Kadiya, ta Magarya, ɗan Maji, ɗan Madara, gami da wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala. Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe. Yariman Dala. Sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Rai a naɗe gimbiya ta iluwa.
Rai a daɗe Yariman birnin Dala.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin, sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.